Ga shago, ga shago, ga shago, ga shago, a dogo jikan bawa na tara sakana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe. A wannan rana ga mu tare da Autan na Aisha. Masu kallo, kwana biyu ba ku ga Autan na Aisha ba, wasu suna cewa ya gudu sakamakon ya ga ɗan yalan tula a gidan dambe. Inda suka fafata dambe da ɗan yalan tula, aka ce Autan na Aisha ya saka zare ya ƙara gaba. Ba mun dai ga Musubahu, za mu duba me dalilin Autan na Aisha ma da aka neme shi kwana biyu aka rasa ne.
Autan Aisha dai na Aisha, autan na Aisha dai, Ali Muhammad, ina ji akwai wanda suka turo mu hoton sama a jirgin ruwa. Can yankin sa an ce wai da iyaye baya haura ruwa ya wuce.
Tsallake ya
Eh, saboda kawai yana dai tunanin dai wato yana arewa to, amma kuma mun ga dai autan na Aisha dai an ce jiya ma shigowar dare yayi.
Dare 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 yake nan.
Durowar dare yayi.
To an ce sai da ya kira waya, an ce sai da ya kira waya, aka ce masa autan ɗan yalan tula na ciwon hannu. Sai ya ce to bara ka lallabo. To autan na Aisha, barkanka da shigowa ne.
Barka ka dai Anis.
Ya hanya?
Hanya lahiya lau.
Ga ka shigo yau.
Ya daga murya.
Yau wannan rana ne ma muke ciki, musu bawo? Yau muna Asabar ko?
Yau muna Asabar.
Wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2024 A sabuwar shekarar nan.
6 Gaskiya ne.
Watan na Aisha, ka yi tafiya kuma gashi Allah ya ƙara dawo da kai nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓanɓarewa. Duk da cewa wasu suna cewa ka ranta a takare, to gashi dai ka da za mu ji daga bakin karanta kai a takaran ko kuma dai me abin yake abin yake.
Ko saɓani yayi.
Ko kuma dai ka yi tattaki ne.
Kai tattaki.
Eh, Musuwa, ina yi fatan kowa ta lafiya.
Na'am.
Kwana cikin ƙoshin lafiya.
An ɗaga murya da kyau saboda duniya tana jin ka.
Ina gaida iyaye na maza da mata, kowa ina fata alkhairi. Na gode da irin ƙoƙarin da suke mini. Kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Ni ba na yi gurin ɗan yalan tula ne ba. Kasan duk ɗan damben da an kama ajo yana iya zuwa gida ya ga iyaye ne.
Haka ne.
Ya huta ya ƙara shirya kuma. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna fata haka.
To ɗan yalan wannan autan na Aisha, tunda aka yi maka aju da ka tafi gida, an ce wasu sun ce sun ganka a jirgin ruwa, wai da kana cewa haurewa za ka yi.
Yayi Nijar ba?
Yayi Nijar.
Ta can wajen Illo. Ka san wannan ruwan? Akwai ruwa ai ko? A Illo?
Akwai ruwa.
Akwai ruwa, akwai jiragen ruwa. To ashe magana haka ne, Aliyu Kaji ya Eh.
Wai a jirgin ruwan da ka gan shi.
To ai ni ba sarki nake. Ka san ba sarki ko ba a raba shi da ruwa.
A da gaske ne ka shiga ruwan ashe?
Ni ba sarki nake, ba sarki ko ai ba a raba shi da ruwa.
Basarake?
Ba sarki, ba sarki.
Ba sarki.
Ai ni Masunci.
Dan su kenan, masunci.
Eh.
To tsaya, kamo kifi kai a cikin ruwan ko kuma yaya abin yake dai tukun, muna so mu ji.
Hato Ali yan jarida. Yanzu shi masunci in an ka gane ya sau ya hau saman ruwa. Ai ba a tambaya ne wani abu, ya tai kama kifi ne ko ya je ma
To ai kai da jaka aka ce an ganka a cikin ruwa.
An ce Da kakka a baya.
Kuma shi masunci dama yana shiga cikin kamo kifi da jaka ne a baya?
A na je cin kasuwa ne ranar.
A'a. To magana da ta tabbata.
Na je cin
Cin kasuwa ka je?
Cin kasuwa kai ne?
Kuma da jaka ruku-ruku.
Da jaka katuwa?
Wannan
Autan na Aisha dai gashi ka da dan ka da filin daga.
Ya Allah da.
Kuma wasu suna cewa wai ga autan Mamman ma na jiran ka. Ba ku taɓa damba da autan Mamman ba.
Ba mu taɓa da mai shi ba.
To gashi na jiran ka.
To.
Ya wannan batu yake da kana ganin cewa anya akwai labari kuwa?
To wani labari ya akwai wanda Allah ya ba mai rabo sa'a. Ai dan bisa a ci. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Alo Muhammad.
Ba sama.
Na ga bai gama da bagon autan Mamman ba, kuma ga autan Mamman.
Ga autan Mamman kuma.
To ya kenan?
Shine ai.
To ai ni yanzu a allan jarida duk wanda aka kawo min wani lokaci aka kawo min.
Ka shirya kenan?
Na shirya Allah da
Wai musu ka san wani abu?
Eh.
Akwai wani hanguwa da ne wa autan na Aisha a wajen wani malamin sa.
To.
Can wajen wani daji. Ya ce shi wallahi abin da ke damun sa bugewa da ɗan yalan tulan nan ya masa. Ya ce ita ke so ya ɗau fansa. Wai ya wani tabbaci shi malam ya baka ne?
Akan ɗan yalan tula.
Aha, ni ban ta wurin wani malami ba na ce za ga abin ɗan yalan tula ya kaza da kaza da kaza. Duk abin da za ka yi, ai ka bata cikin zuciyanka, ba in dai kana niyyar abu ba sai ka haɗi kowa, kawai ka bata cikin zuciyanka.
Tunda dai addu'a ce.
Ya addu'a ce kuma.
Yanzu ka zo da shirin ɗaukar fansa kenan, in ka gama da autan Mamman zaka koma kan ɗan yalan tula ka rama fansa.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, roƙo Allah nike, Allah ka ba mu rabo sa'a.
Autan Aisha, ko na alƙawari da kai wanda dama mutane suna jiran wannan rana, wannan alƙawarin da kai a ranar ajinka da aka gaya maka ajo ko ta hira da muka da kai, kai alƙawari wanda ka ce idan Allah ya sa ka je ka dawo, ka ce Alhaji Haya kashi ankari da ƙarfi ma ka faɗa a lokacin, Alhaji Siraji ɗakin gari shi ma ka faɗa da ƙarfi, ka faɗo wane ne Birnin Kebbi, waye su Alhaji duka da Masu gidajen Ali Muhammad sai da ya ambato su.
Masu gidajen.
Ya ce to gagwanin ku zai je gida ya dawo. Idan ya je ya dawo, idan kuka ga na ɗaga ƙafa na ƙara yin baya, to ba autan na Aisha ba ne ba.
To.
Haka aka yi ko?
Daddan mai sama daddan.
To yanzu ba gudu kenan.
Ba gudu kai.
To ai ni tun
Ai ni na san ni nake gaya ma wannan.
Ni tun azali ba gudu nake.
Ba, to tattaki ne?
kawai magana mutane Kawai ni ba gudu nake yi wa ga dambe na.
Tattaki kenan.
Kawai dai ina tsayawa ne da ka shi dan dambe.
Lissafi ne da kowa da irin nasu.
Lissafi ne ko?
Kawai wayan dambe ce, kowa da irin nashi kalar dambe.
Amma wasu suna cewa ba gudu kake, dan tattaki kake, haka ne?
To tsaya, a wata Aisha, na yadda da maganar ka. Wato saboda ka san shi akwai abu da mutum wanda yake kamar sirri nashi ne. Wasu sun ce wai wata na Aisha akwai wani sirrin ka a gindin buhu da ka ajiye. Duk wanda ka ja shi gindin buhun nan, ko ya je tsallakawa a nan zaka kwaɗe shi. Ko ya ka bi ya bi ka a nan zaka kwaɗe shi. To kaga shi yasa in baka je gindin wannan buhun ba akwai matsala.
Haka ne wai?
A ni ba abin na aji su bayan buhu.
Babu?
Allah, ni ba abin na aji bayan buhu. Ni nake aje bayan buhu.
Eh, a wani addu'a mana. To ai
akwai addu'a, ba addu'a ba ƙarya bace ai.
Addu'a ta wuce ita nan tsakan garka.
Tsakan fili?
Tsakan fili, Allah ya taimake ka.
To yanzu Ali Muhammad, alhamdulillah, magana wata na Aisha ta zo, addu'arsa ta da tsakiyar fili. Saboda haka dama kamar inda ya faɗa dama na yadda da wannan magana da ya faɗa, ba gudu ba ja da baya.
Yanzu dai autan na Aisha, yanzu tunda ka da wannan sabon shekara, sabon kaga sabon shekara muka shiga ko? Yanzu muna 6 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara. Wai Bahaushe na cewa wato sabon shekara sabon dambe, haka ne?
Gaskiya.
Yanzu da wani salo ka zo?
To salon na zo sai dai an shiga fage nan biyan su. Allah bai marabu sa'a.
Amin.
Ni yanzu ga dambe ban tsoron in faɗi, ban tsoron in bugi, ban tsoron in faɗi. Yanzu ga dambe dai ko a faɗi ko a yarai. A tashi ko yanzu an kai dambe, to Allah dai ya kai mu.
Amma wai ya batun jiran Alƙalin Bello da kace mana kwanaki ɗin nan ne?
To ni yanzu dan dambe zuwa kama ni ya ce mu dambe, zan dambe da shi. Gaskiya ya zo dan dambe in babba kake ka zo ka yi rashin kunya ka kama ni, ba kai ba ga yaranci ka zo ka kama ni a dambe ka ce wani mu je wasa, ina iya baka dambe, ai faɗuwa guda ta baka dai kashe na har lahira ko. Dambe ce za mu yi, mu yi dambe, Allah baka aza ka sama na ka buge ni, shikenan. In na buge ka, kaga na ƙara suna, na ƙara suna a kanka. Kaga haka dambe.
Yanzu dai kana jira je ko dawa dawa.
Eh, ko da wada to rashin kunya kama ni zan dambe da shi mun, ai dambe ce. Ruwa ita ta hishe ni kuma ita nake yi. Gadon gidanmu ne, mun gadi.
Malam Musbahu, ka ji wannan karfa autan Aisha da zafin sa ya zo.
A to ai dama ni na san autan na Aisha kai ne dama Aliyu. Ni nake gaya maka a ƙarshen da zai tafi a shawashi garin da zai tafi muka yi wannan tattaunawa da shi, na ji wannan abin da ya faɗa, ni kaina nan sai da na Ni ne hira da shi Aliyu Muhammad, na tsorata da wannan magana da ya faɗa, ya ce a bari ya je ya dawo.
Kai firan da shi kenan.
Iyayen gidansa fa da izza fa ya kira sunansu. Idan ya kira sunan mutum ne sai ya tsaya, Alhaji ya kashi an kari, sai ce
Sai dan jira.
Sai dan jira. Sai zuwa zai ce Ahmad Makera.
Sai dan jira.
Eh, sai ce Alhaji Sani Birnin Kebbi. Sai to ga gwaninku an masa ajo zai je gida, saboda haka La ilaha da su profesa da su dan ma na manta sauran ne.
Ka sa Farfesa kawo ya kira.
Amma ni na san hakikanin gaskiya ya ki kira iyayen gidansa, kuma da yawa sun ji daɗi wallahi da wannan batu da kai, kuma alhamdulillah sun ji daɗi da wannan batu, saboda mun san cewa idan ka dawo din ba gudu ba ja da baya. Mu kuma a yau yau ɗin nan ma kyamara ta guda ɗaya ce, yau zan ƙaro ɗaya, zan dasa ta can da can da can in tsaya, saboda a yau mun san yau za a fara bakin aiki a wannan gida.
Daddan mai sama.
Yau za a fara bakin aiki tunda Allah ya
To wai yanzu ma autan na Aisha, dakata ma dai tukunna, yanzu da ka dawo ɗin nan, na san kila ka dawo da wani shiri ko fushin wasu Wanda kake ganin sun ci maka tuwa ƙwarya. Wai wannan dawa taka da wai wadda wanne shi da fushin suwa ka dawo ne? Wasu suna ganin cewa dan bagon Autan Mamman ɗin nan wanda aka ce ya dinga nausan ma ciki, wanda wasu ma suke ta zargin har ka je kai amai aman jini kamar yadda wasu suke faɗa.
Ga ni na haɗi a YouTube ba su ɗaya ba su biyu ba. Na ci an ɗan namiji bai taɓa wasan ba har in kuma gefe in yi amai, wallahi. Wallahi sunan Allah guda ne. Wallahi ni ɗan dambe bai taɓa wasan ba wai har in koma gefe wa in yi amai. Kaga ko raina hai ko duk abin nake yi a duniya, duk abin nake yi a bangon duniya raina hai mishi wallahi. Wallahi to wallahi ran da nake a duniyar dambe, wai ɗan dambe mu to mu yi dambe ko irin damben da muke na gurma da gurma da ko wani ɗan dambe yi wasan har in je in yi wani amai wai in abin ya damun ga zuciya, wallahi ba a taɓa shi ba. Wallahi.
Autan na Aisha, a wannan lokacin kamar yadda na gaya maka akwai 'yan dambe da yawa wanda suke wannan gida. Kaga akwai irin su Rabe, duka kun yi dambe da su. Akwai irin su Dan Aliyu, akwai su Bahagon Autan Mamman ɗin. To yanzu gashi Autan Mamman ɗin kansa duka shi kansa yana nan. Yanzu wai da zaka taho ɗin nan, da zaka baro gida ka dawo, kaga dai jiya ka dawo garin nan aiko, yanzu da wanda da shirin wa ka zo?
Shirin duk wanda za a haɗa ni shi a haɗa ni, na shirya in Allah da shirye nake.
Ka ji musu na gaya maka da zafin su ya zo.
Ka tabbata ai na gaya maka, ni na gaya maka.
Wato ruwan nan da ka tsallaka, eh, Autan na Aisha.
Da Rasha a kai aluba mu kai kana maganar ruwa, shi ya ce cin kasuwa je.
Yau cin kasuwa.
Cin kasuwa ya ɗauki kato jika sai rata ya tafi je ci wannan kasuwa.
Ciwo kasuwa ya
Eh, dai soka cin kasuwan ne dai ba mu san ciwo kasuwar da ya yi. Ya ce ya je ne ya tsallaka ya ciwo kasuwa ya dawo, amma wasu sai suke tunanin wannan jaka da ya rataya amma hauriya zai yi Nijar, kuma Nijar an san ba a dambe.
Nijar ba dai ko kuwa.
Eh, ka san wannan ruwan fa na Illo ba ƙaramin girma ba ne da shi wannan ruwan na Har ya dangane da Nijar ai ta can ta a tana sha maka haka ne.
Har Nijar.
A ruwan nan yawa gare gaskiya.
Yana da yawa ko?
An ban ta yi har lolo ba.
Baka je baka karasa lolo ba?
Eh, lolo ai gida ce gare ni.
Shine ai nace dama.
Ni to ko da na fara dambe duniya ta sani, wallahi lolo na fara dambe, wallahi lolo ne na fara dambe. Yes.
Yanzu Autan na Aisha, Musbahu, ka san yanzu wannan batu na zuwan Autan na Aisha batu ne wanda zai ɗau hankalin mutane. Yanzu akwai masu gidajenka irin su Alhaji Hakash Ankari ɗin, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Sirajo Ɗakin Gari, irin su Nura na Gulma, irin su Tukur Ambursa, irin su Usman Sokoto, irin su
Alhaji Nuhu Jos injiniya.
Su injiniya Alhaji Nuhu Jos da sauransu dai. Yanzu wannan albishiri za ka yi musu game da wannan tattaki da kake yi da wanda mutane suke kallon ka matsayin, tunda ka ce ba gudu ka yi ba ko matsayin mai tattaki, yanzu wannan albishiri za ka kare musu?
Ina ma iyayen gida na fata alkhairi, irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su mai gida Murtala ɗan sarkin Wandu, irin su Alhaji Siraji ɗakin gari, irin su mai gida mai nasara Bala ɗan Koko, wani babban gurma ɗani shi ma yana guru ya son gurma da oba, yana nan Koko, yana nan Koko nan Kebbi, yana yin gurma da oba, mai gida mai nasara Bala ɗan Koko. Akwai wani dokta nan Kawoji, shi ma Allah yana yin gurma da. Akwai wannan, shi wannan uba ne ga gurma da, wannan Farfesa Kaji, shi wannan uba ne ga gurma da.
Kaka ne ma wannan, ya wuce uba.
Kaka ne. Kaka ne da gurma da. To ina musu fata alkhairi, in Allah da Allah dai ba mu sa, Allah ya taimake mu. Irin su ina da wani kuma mai gida irin su Shafi'u Talasa, shi ma mai gidana ne, bakin gwargwado hina min abin da nake jin daɗi oba bakin gwargwado. Shafi'u Talasa shi ma yana min, Shafi'u Muhammad Talasa da aka kira, shi ma yana kyautata min, yana min bakin gwargwado abin da ya kamata. Duk waɗannan ina musu fata alkhairi, kuma na gode da irin kula da suke mini.
Wani albishir za ka yi musu?
Na musu albishir in Allah da Annabi Muhammadu.
Da yadda Allah.
Zan da Allah da Annabi Muhammadu zan wanke musu zuciyarsu. In Allah da zan faranta musu rai da Annabi Muhammadu, ba gudu ba ja da baya. Mu gurmaɗa ne wallahi, gurmaɗa kowa sarki wallahi, kowa mala wallahi.
Autan na Aisha, na san kana neman dama irin wannan ko me kake so ka faɗa wanda ni da Malam Musbahu ba mu tambaye ka ba?
To kamar na
Game da wannan tattauna tamu, akwai abin da na san kila kana son ka samu wata dama Kai magana kila ko akan wani ɗan dambe ko kan wani abu dai, me kake so ka faɗa wanda mu ba ka kila mun manta ba mu tambaye ka?
Ni wallahi Ali ɗan jarida, babu wani ɗan damben da nake jin haushi a zuciyata yanzu wangan lokaci.
A da ba haushi ba ai.
Kamar na
Eh, dama ai ba haushi, za ka ji haushin abokin sana'arka.
Eh, ni ɗan dambe yanzu sai dai a bani in ta Allah ta yi. Ɗan dambe in ka buge na buge mai gidanka. In ka buge na buge mai gidanka. To bayan da wani bakin ciki ɗan dambe yanzu ga wallahi. Wallahi wannan buge-bugen na yi cikin wannan maraban, tun kafin in yi buge-bugen maraba Makwa na fara buge-buge. Duk wani Jamus wallahi babu wanda ɓaci zarafi ne ba a Makwa. Na to na yi ƙasa-ƙasa, na koma ƙasa-ƙasa, na je irin Ilo, irin Lolo, duk dai babu wanda ban ci zarafi ne ba. Duk wani Jamus an kawo musu wallahi babu labari ne. Kawai na zo nan ne, na zo nan Maraba, na iske su gida, na ta samu su hankali, na hirgita su, na haukata su. Da duk sun min dan bugewa guda wani ku wani ai ba su da bakin ai duk wani Jamus Allah bai da bakin magana gare ni. Wani Jamus dai, wani Jamus dai wanda ka buga aikuwa ni yanzu gare ni bai da bakin magana.
Gaskiya ne.
Wallahi kawai abanta sai ta Allah ta yi.
Ka ji Fa musu ba wai ya ce duk wani Jamus ba shi da bakin magana a kansa.
To, Aliyu, yanzu dai a wannan dawowar da ya za mu zira ido mu ga
Gaskiya bai da.
Eh, za mu zira ido.
yanda abu zai fafata a
Ko masu kallo za su zira ido su ma su ga autan na Aisha dai a batun da ya ɗin nan Malam Musbahu. Eh, irin yanda yau masu gidajen sa alƙawarin cewa kasu masu gidajen sa ta kira mu a waya suna ta autan na Aisha ya daina gudu. Akwai wani babban mai gidansa wanda yana aiko masa ma da kuɗi, shine Alhaji Sani Mai Royal, wanda kullum zai kira ne ce dan Allah ga autan na Aisha ya rage tattaki.
Kuma Ramadan yana nan yana harinka.
Eh, Ramadan.
Dan an ce tun zuwan da yayi nan gurin bai sami ka a daidai ba, amma yana nan yana harinka. Na ga dai ka ɗan yi murmushi.
Ramadan ka Allah to ka he ni wani hari zai yi. Ramadan ai ko ka heci zarafi na, ni na fara cin zarafi ne. Na buge mai gida ne, na buge mai gidan mai gida ne. Ya taho na kore shi da gudu. Yanzu wani zarafi Ramadan zai ci gare ni.
Yanzu baka tsoron Ramadan?
Wani irin tsoro zan je na da Ramadan? Namiji ne shi wa. Ni namiji ne fa.
Amma dai kana tsoron babu wata Mamman ko?
Wani ba wata ma. Kai ana Ali. Wallahi yanzu dan damben duniya. Dan damben duniya da yanzu mai bugu a kuwa yaro mai lokaci wari na tsara na, wallahi babu dan damben da ka daga ma kafa. Wallahi.
Dan yalan tula fa.
Wanda yalo. Ali kawai abin da sai ta Allah ta yi.
Wai Malam Musbahu, bara mu dawo baya kaɗan kafin mu rufe wannan shiri namu. Na san lokaci na hararan mu. Autan na Aisha, yanzu akwai Rabi a gidan nan. Kuma ranar da muka fira da kai ka ce ba wanda kake shan wahalar dambar shi kamar Rabi. Yanzu kana ga ƙara haɗa ka da Rabi, ka ce wahala kake yake baka.
A'a, saboda ni.
A kai ka faɗa ba ni na faɗa ba. Ba sa kana shan wahala da damba da Rabi ba?
Ha, wani irin wahala?
Yanzu kana ga
Duk da ne.
Ni dai dan dambe yanzu ba wani ke wahala da shi. Babu wani ke shan wahala dan dambe yanzu. An faɗuwa ta zuwa a faɗi. Ni abin da nake ji da bakin ciki duniya dambe. Mu yi dambe mu yi dan abokin dambe na ya rauni ko ni in rauni.
Gaskiya ne.
Ina jin bakin ciki wannan lamari.
Yanzu autan na Aisha, ka zo jihar Nasarawa wancan lokaci ka yi wata ɗaya ɗaya kusan wata 6 baka faɗi ba.
8.
Zuwa 8 ko? To yanzu gashi an maka ajo, ka je ka ƙara dawowa. Yanzu wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Nasarawa, wata nawa za ka yi baka ka ɗauka kuma za ka musu alƙawarin ba za ka faɗi ba?
To yanzu ba zan iya ɗibin wani lokacin da zan faɗo ba tun da ba ni Allah ba. Ka san komai Allah shi Allah ka yi. Allah zai iya bani dama in yi shekara 2. Allah zai iya bani dama in yi sati guda ban haɗu ba. Ka san wannan Daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Duk abin da Allah ya sa hannu ga shi, to ba wani mahalukin da isa ya juye akan wannan abu ya kawo wata matsala akan duk wanda Allah ya ɗaukaka sama, babu wanda ya isa ya aji ka. Allah shi ka ɗaukaka ka ko shi ka aji ka.
To Malam Musbahu, ka ji a watan na Aisha, ayan me za ka rufe wani da shi, Malam Musbahu?
Eh, gaskiya abin da zan rufe da shi a watan Aisha, ka saba mun saba, akwai yar wato kacici kacici za mu ɗanyi ta minti 1, saƙon 15 ne ma a watan Aisha. Eh, ba matsala, saƙon 15 ne za mu yi wannan kacici kacici da shi. Daga nan Aliyu Muhammad zai rufe mana, za mu tashi. Kana ji na a watan Aisha, ka shirya?
Na shirya.
Ka shirya sosai?
Na shirya.
Wancan karan ka ce an dami ka, ba matsala. Wancan karan ka ce an bata ma tunani. To wannan karan ka tsaya ka nutsu. Tattaburu ne Guda 20 ba ɗaya. Kana ji na?
Akwai damin rake fa in ka ci.
Eh, tattabaru ne guda 20 ba ɗaya. Aka zuba musu abinci suke ci. Da aka zuba musu abinci suka ci ga baki ɗaya, sun gama cin abincin nan, sai guda tara suka kasa, sai guda 20 ba biyu sai suka kasa tashi. Da suka kasa tashi, sai aka zo kuma aka zo aka yanka 20 ba biyu, saura ƙwaya nawa?
Sai ran ƙwara takwas.
To abin da Aisha ya gama faɗa shi kenan. Dama na cewa ba ka ci, ka ce za ka ci. Aliyu ma sai ƙarfe mana wannan tattaunawa a ƙarshe. Dama na sa wata na Aisha ba zai je ko ina ba.
Kamar yadda muka gaya muku, Autan na Aisha dai ya shigo Maraban Nyanya kuma domin fafata dambe a wannan lokaci wanda duniya ta gani an ce zai dambe da Autan Mamman, dambe da ₦150,000, inda wani masoyi ya sa wannan dambe tsakaninsa da autan, wato Autan Mamman da kuma shi Autan na Aisha. To masu kallo, za ku bibiye mu a ranar Ladi wanda ya daidai da 7 ga watan 1 na wannan shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, kar ku bari a baku labari a gobe Ladi, kar ku bari kallo ya barku. Ga mu tare da Autan na Aisha dai, wanda wasu ke ganin cewa Gurmaɗa wa kuda da suke gani da kuma jama'a suke gani ya tsokale musu doga shi ya sake dawowa. Masu kallo, sai mun gan ku gobe Ladi a gidan dambe.